من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Attanin 18 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ya daidai da 11 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan keɓantaccen gurin inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan na Ramadan, wata mai albarka kuma wata mai daraja, tsawon wannan shekaran gabaki ɗaya, wanda karatu ne da muka saba gabatarwa a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto. Amma saboda matsala ta coronavirus muka keɓe kanmu a wannan keɓantaccen gurin muna gabatar da wannan karatun. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. A gurguje za mu karanta wasu 'yan tambayoyi. Tambaya ta farko ta fito ne daga wata mata wadda ta ce da ita da mahaifiyarta da ƙannan mahaifiyarta mata da kuma abokan mahaifiyarta sun aikata wani laifi wanda suna ganin shi Allah zai iya gafarta musu. Wannan laifin shine ƙaddara ta cita kamar yadda ta rubuta, ta aikata zina, ba ta taɓa aikatawa ba sai wannan lokacin har ciki ya shiga. Ba ta san da tana da ciki ba sai da cikin ya bayyanu, sa'an nan mahaifiyarta suka gane, suka je asibiti, aka ce ba za a zubar da cikin ba. Suka yi jike-jiken da suke yi suka ba ta ta sha domin cikin ya zube, ya ƙi zubewa.
Daga ƙarshe aka faɗa musu wani likita wanda ya ƙware wannan hanyar. Suka je, shi ma ya ce cikin ya cimma wani matsayi wanda zubar da shi yana da haɗari, ba mamaki za ta iya rasa rayuwarta. Sannan aƙalla ko da ai nasara, to yana da wahala ta sake ɗaukan ciki ta haihu. Wanda wannan yasa aka tura ta Yola wurin wata yatta wadda take aure. Ta zauna can har ta haifi abin da ke cikin cikin. To tana son abin da ke cikin cikin nan nata, amma mahaifiyarta da mutanen da aka lissafa suka taru suka yi shawara, aka je aka kashe wannan jinjirin. Daga baya ta dawo gida. To da ita da mahaifiyar, a duk lokacin da suka kwanta sai a riƙa ba su tsoro cikin bacci, sai su tashi firgice. Har mahaifin nasu ma dai ya yi ta tambayarta abin da ke faruwa, amma an ƙi a faɗa mishi. To shin Allah Maɗaukakin Sarki zai iya gafarta musu wannan laifin da suka aikata, ko ba zai iya gafarta musu ba? Wannan shine tambayar ta. Amsar wannan tambayar a gurguje ita ce Allah Maɗaukakin Sarki zai iya gafarta musu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya, ma dama an cika waɗannan sharuɗan na tuba. Na farko dai, wannan kisan da suka yi ya kasance ransu ya ɓaci, sun yi nadamar aikata shi, wanda ɗaya ne daga cikin ƙa'idodi na tuba. Sa'an nan na biyu, in ma suna da niyyar sake yi, to su yanke su daina aikata wannan aikin. Na uku kuma, su yi ƙudurin cewa har iya rayuwarsu ba za su sake aikata irin wannan aikin ba. Sharaɗi na huɗu, wannan yara ta yi ne ga haƙƙi na ɗan adam ko? Wanda sun yi kisan kai. Tunda yaron an ma haife shi, kun ga babu saɓani ma cewa mutum ne ɗan adam ko? To wajen cika wannan sharaɗin, in ji Bahaushe, cinan ne kare ka kiɗa. Domin wannan kisa ne na ganganci, qatalul amdi, kisa ne na ganganci. Kuma ita yarinyar ba ta so a kashe ɗan, da kukanta da komai aka kashe mata ɗako? Ba ta so. To ta fito ta faɗa wa mahaifinta ga abin da ya faru. Komai zai ja ya ja, amma ta fito ta faɗa wa mahaifin ga abin da ya faru. Wanda aƙallan ƙalla abin da za a iya sa su biyan diya da kuma yin azumi 60 jere da juna. In su 100 suka taru suka sa hannu wajen aikata haka, duka hukunci ya ci su. An fahimci wannan? Muna da hadisi muttafaqun alaihi wanda ke karantar da haka. In mutane suka taru zai yawa wajen kashe mutum ɗaya, to gabaki ɗaya za a kashe su. To idan an yafe musu kisan, shine aƙalla a yafe musu kisa su biya diya ko? Za a iya yanka musu diya, dole su biya ta. Kuma idan abin ya buwaya, ana iya shigowa da hukuma ciki, ko da ko mahaifiyarta ce, a yi mata hukuncin Allah domin ya kasance misali ga saura, ya fi a ƙyale ta. Domin irin wannan mugun abin yana faruwa cikin al'umma, sai da inda nasu ya fi tsanani kisa, domin wasu sukan sa yaro cikin kwali, a sa zane ciki, a gyaggyara wani kwali ma za a huda kusayi, sai a ɗauko shi a aje hanyar jama'a inda jama'a suke wucewa.
Domin wasu su tsince shi su tafi da shi. Kuma an saba a tsinci irin waɗannan 'ya'yan a kai su gidan marayu ko? To amma dai irin wannan mugun abin na a kama yaro a kashi, to gaskiya ya fi muni matuƙa bisa ga irin wancan, duk da yake shi ma kai ne wancan yana da muni, sai dai wancan ba za a kama su da laifin kisan kai ba ko? To amma wannan za a kama su da laifin kisan kai, kuma kisan kai na ganganci, qatlul amdi, kisan kai na ganganci, wanda in ta ci shari'a na iya kashe su ga baki ɗayansu. Akwai nau'i na rashin imani ciki. Sannan ita ma kanta ta tabbatar da cewa labarin da ta ba su nan game da kanta ba ta rage komi ba. In tana da wata kalma wadda ta taimaka da ita wajen kisan wannan jinjirin, to hukunci ɗaya za a yi musu, duk abin da ya ci su ya ci ta. Amma lalle ta fito ta faɗa wa mahaifin, sai a wajen malamai a zauna. Idan an yafe musu, in ita ba ta da laifi, kun ga ita aka wa kisan kai ko ita aka kashe ma ɗa ko ɗiya misali. Don haka yanzu ita ke da haƙƙi, ita ke ja. Don haka in ta yafe, shi kan shi uban yana da haƙƙi in ya yafe, don jikan shi ne aka kashe. To billahi alhamdu, ba sai an kisa ba, sai su biya diya, sai a yanka musu irin diyar da aka yi buƙata. In ma an yafe musu diyar, daga ƙarshe za su yi waɗannan azumman. In su 10 ne ko su 20, kowannen su siya azumi 60, sannan tare da waɗancan sharuɗa na tuba. To in sun aikata haka, to su sani Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Wana bi ibadi anni anal gafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jinƙai ne. Sai dai idan aka saba mishi, aka ƙibin ƙa'idodin da ya kamata a nemi gafarar shi da tuban shi, to azaba ta azaba ce mai raɗaɗi. Wala yusiku wasaqahu ahad. Ba wanda ya iya ɗauri duk wani gidan yari da za a kai mutum, akwai shi Guantanamo ne ko Guatemala ko wata mummunan gidan yari wadda ake gani a cikin duniya, to bata kai ɗauri na Ubangiji ba. Babu gidan yarin da za a ɗarme ka cikin wuta, shi ko Allah cikin wuta zai ɗaure ka. Igiyoyin da ma za a sa a ɗaɗɗaure jikinka, igiyoyi na waɗanda an ƙera su ne daga wuta. Azaba kuma kullum hauhawa take yi. Sannan ba a mutuwa. Kun ga nan duniya idan aka matsa mutum da azaba zai mutu ko? To a can ba a mutuwa. An fahimci wannan? La ya mutu na fiha wala ya haya. Babu rai cikin wannan wutar, sa'an nan ko babu rayuwa, rayuwa ta jin daɗi. Kai baka mutu ba kuma kai baka rayu ba. Kai baka mutu ba ka futa, sa'an nan baka rayu rayuwa mai jin daɗi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To nan mai tambaya ta biyu yana tambaya ne akan hukuncin masu yin fira cikin lokacin shiga masallaci da masu yin fira bayan an gama sallah. Sannan da waɗanda suke yin karta ta wot ba tare da an aza kuɗi ba. So alhamdulillahi, masallaci dai an gina shi ne don ibadar Allah.
Ba a gina shi don firace-firace na duniya ba. Idan kuna da firace-firacen ku na duniya, ku je wajen masallaci ku yi ko? Dan masallaci tattaunawar da ake yi ya kasance tattaunawa ce wadda ta shafi addini. Domin akwai waɗanda sun mai da masallaci ya kasance kamar dandali, inda nan suke zaunawa suna firace-firace, suna gardandami da sauransu. Wata ma har faɗa sai ka ga ya kaure. Ana labarai na siyasa, wani lokaci labaran su ja har labaran ƙwallo ko? Wannan gashi nan muna gani ko a lokacin mutuwa, wannan zaman na kwana 3 da ake yi, wanda ga asali na shari'a ta fi son ya kasance kada a yi shi. Muna da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda Imam Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan. Jabir yake cewa kunna na uddul ijtima'a inda ahlil mayyiti wa sun'ata ta'ami minan niyaha. Mun kasance muna lissafa taron nan da ake yi gidan mamaci a biduri a zauna ana ta gardandami ko ana firace-firacen siyasa. Wancan ya riƙo jarida ya ce ai ga labari kaza, sai a mai da shi ana tattaunawa. So muna lissafa irin wannan taron da dafe-dafen abincin da ake yi a gidan mamaci, muna lissafa shi a cikin zaman makoki wanda ya haramta, wanda yake iya janyo la'anar Allah, wanda yake iya janyo azaba ga shi wanda ya mutu din. An fahimci wannan? So ire-iren wannan duka za ka gane shi wurin mutuwa ne aka taru za a yi, kuma idan an shiga masallaci an kammala sallah an zauna za ka ga sun fara irin waɗannan fiyarce-fiyarcen. So bai da kyau a gyara masallaci, an gina shi ba da wannan ba. Su masallatai ba a gina su da irin wannan aikin ba, an gina su ne don a yi tattaunawa ta addini, a yi zikirin Allah, a karanta Alƙur'ani, a yi dukkanin wasu abubuwa, a yi wa'azi, a yi mi da sauransu. An fahimci wannan? Ba a gina su don wasanni ko don firace-firace ba. Na wannan karta duka aiki ne na shaidan. An gane? Asalinsu duka aiki ne na Yahudu, waɗanda Ƙur'ani wuri daban-daban ya nuna muna kada mai kwaikwayo da su, kada mai kwaikwayo da su, kada mai kwaikwayo da su. Sa'annan a ciki akwai ɓata lokaci, ida'atul waqt, ɓata lokaci. Maimakon lokacin nan da ya muka ƙaramci shekaru 60 da nawa ne zuwa 70 mutum ya mutu ko cikin ya yi tsawon rai. Sa'annan baka da tabbacin za ka kai magariba ma, da yanzu nan da muke karatun nan baka da tabbacin za a sha ruwa tare da kai. To ina ka ga lokaci na ka ɓata zuwa wajen wani abu wanda bai amfanin ka lahira? Maimakon ka yawaita ambaton Allah, ga saɓonka ya yi yawa, laifuffukanka sun cika ko'ina. Shin menene ya fi cancantar kai? Shine ka zauna kai ta istighfari, kana ta azkar, kana darasi na karatun addininka, kana abin da yake amfaninka. An fahimci wannan? In kuma wata sana'a ce ta duniya, ka je ka yi sana'ar, ka nemo halal, ka dawo ka ci, ka samu ƙarfi domin ka bauta ma Allah. Sa'an nan ka ɗiba ciki ka yi kyauta, ka samu guzuri na gobe kiyama. Don haka duka waɗannan wasannin haramun ne, waɗanda sun haɗa da ƙwallo, sun haɗa da dukkanin ire-iren waɗannan wasannin, dukkanin su haramun ne. Akwai malaman da suke so su ce ƙwallo ai ta halatta in bata bisa ga lokacin sallah ba, sannan idan namiji ya rufe al'aura ta yi, idan kaza idan kaza, suna ƙoƙarin kawo waɗannan duka. Wannan abin nan ne da Bahaushe ke ce ruhin ɗoyan yan bori shine akai. An fahimci wannan? Duka kawai ana lalabe-lalabe ne kawai a ɗauko ƙarya a ɗarme mata gindi, ba gaskiya ba ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai ci gaba da tafsirinmu. Muna bisa aya ta 161, aya ta 161 ko zuwa ta 162, inda Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu kafurai waɗanda suka kafurce sa'an nan suka mutu Suna kafurai, cewa suna da la'anar Allah, suna da la'anar mala'iku, suna da la'anar mutane ga baki ɗaya, sannan za su dawwama cikin ahushi da kuma azabar Allah, khalidina fiha, la yukhaffafu anhumul azabu, kuma ba a sassauta musu azaba. So wannan jimla ta khalidina fiha jimla ce wadda Allah Maɗaukakin sarki yake amfani da ita ga kafirai. Duk wanda Allah ya ce zai shiga wuta ya dawwama, to kafiri ne. Su kan musulmi, ko da sun shiga wuta, ba za su dawwama a cikinta ba. Allah Maɗaukakin sarki zai sa a fitar da su cikin wuta ta hanyar in ma dai ceto na ɗan adam ko ceto na wani aiki, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya zamanto ya cece su, amma ba za su zauna cikin wutar har abada ba. An fahimci wannan? Muna da hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke karantar da mu ceto gaskiya ne ko? Don haka musulmi ba zai dawwama cikin wuta ba. Sai dai kuma na ga wannan ɓangaren wani na girgiza kai. Kada ya ɗauka tunda musulmi bai dawwama cikin wuta, ashe bari a je a yi ta holewa. To wannan wuta ko ganinta kawai Allah ya gwada maka ita, wata azaba ce mai zaman kanta, ba wai sai an saka cikinta ba. A ɗaya gwada maka ita ka kalli wutar ga ta kana kallo da idanunka, to wata mummunar azaba ce. Ina ga a ce an saka ciki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mutumin da ya fi kowa sassabcin azaba a cikin wutar shine mutumin da za a kawo bakin gangar wuta. Mun san gulbi yana da ganga ko? Wanda shine iyakar shi, inda ko wanda bai iya ruwa ba yana iya tsayawa bakin ganga ko? To bakin gangar wuta nan za a aje shi, dahdahin min narin ko dahdahin minan nar, ganga ta wuta nan za a aje shi. To ya aje shi wannan gurin, wutar ma ba ta ko taɓi ne, ƙyanƙyashe ƙwara ɗaya za a ɗaukowa sai a aza ƙasa sai ya taka ya tsaye, shi kenan ne azabar da ake mishi. Duk sauran azabar da ake ma 'yan wuta ba a yi mishi. To amma wannan ƙyanƙyashen da aka aza na wuta ƙarƙashin ƙafafuwan shi zai sanya jinin shi ya kama tafasa, har ƙwaƙwalwar shi ta kama tafasa. Wannan ƙwaƙwalwar tashi za ta narke tana tafarfasa kamar yadda kuka san mata sun aza tuwo yana tafasa ko kuma sun aza miya tana zaɓarɓaka tana tafasa ko? So haka ƙwaƙwalwar shi za ta riƙa tafasa saboda azabar wannan wutar. Ya ce wa innahu la ahwanu ahalin nari azaban yawmal qiyama. Ya ce wallahi wannan mutumin shine mafi sassabcin mutane ga azaba a gobe kiyama. Shi ya fi kowa sassabcin azaba. Don haka ina riba nan? Sa'an nan idan an ɗarme ka yinin kiyama, an ce an ɗarme ka ƙila sati ɗaya na kiyama. To duk yini ɗaya na kiyama yana tsawon shekaru 50,000 na duniya. Yini na kiyama shekaru 50,000. Don haka an ɗarme ka sati ɗaya za ka shekara 350,000 shekarun duniya. In an ɗarme ka sati biyu za ka yi shekara 700,000. In an ɗarme ka wata ɗaya fa za ka yi kusan shekara miliyan 1.5 ana yi maka azaba, kuma ba kai ne za a aje gangar wuta ba, kai cikin wuta za a jefa ka. Wanda za a aje gangar wuta, Annabi ya riga ya faɗi sunan shi ma, shi ya fi kowa sassabcin azaba. Don haka za a jefa ka cikin wannan wutar ne, ka yi shekaru aru-aru cikin wannan wutar. Don haka ina riba take? Kun ga babu riba ko? Mafi kyawu shine mutum ya shiga aljanna lokacin da mutanen alkhairi da mutanen albarka annabawa ke shiga, da sun shiga zan ku ne baya, waɗanda ba su taɓa leƙa abin da ke cikin wuta ba. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi aiki na gari. Sannan ya an je yinin nan na kiyama za a yi ma mutane sahu 1000. Sahu nawa? Sahu 1000. Sahu guda ne na aljanna, sahu 999 na wuta ne. To wannan safon guda Akwai annabawa ciki, akwai manzanni ciki, akwai sahabbai ciki, akwai salihan bayi ciki, akwai shahidai ciki, ga manya-manyan malamai, ga manya-manyan zaratan gwarazan mazaizai da suka musulunci abin a zo a gani. Ka je ka ga irin littattafan da suka rubuta, ka shiga ƙatayen labiri ka duba ka gani, iya ganin ka rubuce-rubucen su ne, kuma duk suna ciki. Shi anya za ka samu shiga cikin wannan safin ɗaya? An fahimci wannan? Ko za ka shiga cikin sauran safu waɗanda annabi ya kira sahun Yajuju da Majuju? Don haka sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi aiki na gari, ka shigo cikin jama'a ta farko masu shiga aljanna. Sa'an nan a kiyaye, duk wanda ya yarda da cewa shi ɗan sunna ne, to dole ya yarda da cewa musulmi bai tabbata cikin wuta. Za a sa musulmi cikin wuta kuma za a fitar da shi in ya yi aikin shiga wutar, ko bai dace da rahamar Allah ba, zai shiga wuta sa'an nan ya fito. Sauran aƙidun ɓata su ne suke ganin idan an shiga wuta, wanda duk aka sa wuta ya shiga bai fitowa. Suna ganin musulmi ma in ya shiga wutan zai dawama a ciki. An gane? To wannan ba gaskiya ba ne. Mafi gaskiyar magana ita ce abin da malaman suna suka tafi. Haka annabi ya karantar, haka sahabbai suka rayu, haka na bayansu suka rayu, haka na bayan bayansu suka rayu. Al'umma mafi alkhairi, ƙurun mafi alkhairi, duka haka suka tafi, in dai mutanen kirki ake lissafi. Ina fatar an fahimci wannan. So yinin kiyama idan an zo, mutane za su kasance kashi huɗu. Kashi na farko su ne waɗanda ba su da yawa, su ne ƙaumun yadkhuluna aljanna bigairi hisabin, waɗanda za su shiga aljanna, al'ummar musulmi da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki ya ba shi dama, waɗannan mutanen zai sa su aljanna su 70,000 ko? To amma a duk lokacin da aka zo, da an tashi riko 70,000 ɗin nan, da an ɗauka mutum ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a sa ya zaɓo su. Da ya ɗauka mutum ɗaya sai ya kora mutum 1000 tare da shi, sai su shiga aljanna, sai a ci ɗaya. Sannan ya jawo na biyu, sai ya jawo 1000 su shiga aljanna tare, sai a ce biyu. Haka za a yi har sai an shigar da 70,000 ɗin aljanna. An fahimci wannan? A wata ruwayan kuma aka nuna idan ya ɗeba mutum 1000 zai sa su aljanna, sai ya je ya kwaso 70,000, sai ya haɗa da waɗannan dubun sai su shiga aljanna. Ya kwaso 1000 sai ya haɗa su da 70,000 su shiga aljanna. Da haka ga kowane mutum 1000 sai da ya ƙara 70,000 ko? Kaga an yi kenan 70,000 sau 70 kenan, 4,900,000. Sannan ga waɗancan 70,000 ɗin, 4,970,000 kenan, su za su shiga aljanna. Domin annabi yinin kiyama zai kasance da kasan lauya. Zai zo, ya Allah, wane ɗan wane ya yi azumi, ya cancanci a sashi aljanna. Akwai wata rana da yana azumi, yunwa ta buge shi, in ba don tsoronka ba ya Allah, ai sai laɓe ya sha ruwa ne ya fito, amma saboda tsoronka ya Allah, amma bai sha ruwan ba. Sai Allah ya ce a sa shi aljanna. Sai ce, ya Allah, to a haɗa da ɗiya ne da mata ne. Sai Allah ya ce to haɗa duka, sai a jefa cikin aljanna.
Allahu Akbar.
Haka annabi zai zo yana ta lauya, ya zo ya duba wane wane wata rana zaune ke na karatun Qur'ani, saboda tsoronka ya Allah sai ya fashe da kuka. Don haka ya Allah, shi ma ya cancanci aljanna. Allah maɗaukin sarki ya ce a sa shi aljanna. Ya ce to ya Allah, ai yana da iyali kuma zai fi farin ciki idan ya shiga tare da su, da iyaye ne da sauran. Sai a ce to gama da su duk a sa su aljanna. Ma dama ka mutu akan musulunci, annabi zai yi tsaye a kanka, sai ka tabbatar da baka da mai son ka duniya da lahira kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke son ka. Domin ko yini na wanda mahaifiyar da ta haife ka da ta hange ka gudu za ta yi, mahaifinka gudu zai yi, matarka gudu za ta yi, 'Ya'yanka gudunka suke yi, babu wanda bai gudunka in ba annabi ba. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Don haka kowa gudun wani yake yi, amma za ka ga annabi kai baka taɓa ganin shi ba, amma shi yana gane ka. Inna ummati ya'tuna yawmal qiyama gurran muhajjalina min atharil wudu. Da ya duba zai gane ka da farar fuska inda kake wankewa yayin da kake alwala, ya ganka da farfarun hannuwa, ya kuma ganka da farfarun ƙafafuwa. So da ya duba ya san nashi ne. Ya Allah, ga wani nan, duba shi ya Allah, ga fuska ta nan da alamar alwala, ga ƙafafuwan shi nan da alamar alwala da hannun shi, don haka ya Allah a sa shi aljanna. Haka annabi zai riƙa yi. To an sa shi ya ɗibi mutum 70,000, an ba shi dama ƙarƙashin 70,000 ɗin yana iya yi ƙari. Don haka duk ya ciri mutum 1,000 sai ya ɗebi 70,000 ya ƙara 71,000 ko sai a ce 1,000, ya sake ciro wasu 1,000 sai ya ƙara 70,000, a ce 2,000 kenan. Ya sake ciro wasu 1,000 ya ƙara da 70,000, a ce 3,000 kenan, har sai 70,000. To waɗannan mutanen za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Su ba su kosa abin da ake kira hisabi ba. Al'umma ta waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da fomula in kana so ka zamo cikinsu. Akwai fomula mai amfani wadda ya faɗi, idan kana so ga abin da za ka aikata sai ka zamo cikinsu. Ina fatar an fahimci wannan. Wannan shine hali na farko ko kuma yanayi na farko na mumine a gobe kiyama, ko in ce kaso na farko wanda shine mafi albarkar kaso, wanda shine kason da kowa ya fi son ya kasance cikin shi. Na biyu sai qaumun yadkhuluna aljannata ba'da hisab, waɗanda za su shiga aljanna amma bayan an musu hisabi. An yi hisabi an gama, an ɗibi kyawawan ayyukansu an aza bisa ga ma'auni, munanan ayyukansu an aza bisa ma'auni, kyawawan ayyukan sun rinjaye munana ko? So a irin wannan yanayin za a ɗauke su su waɗannan mutanen saboda kyawawan ayyukansu sun rinjaye munana, sai a je da su aljanna. Kun ga ai musu hisabi amma ba su taɓa leƙa wuta ba, za a jefa su aljanna. Su ma waɗannan mutanen suna akan alkhairi, amma kuma za su shiga cikin tsoro da tashin hankali gabanin a gama awon ayyukansu. Sa'annan wajen awon ayyukan za su haɗu da rahamar Allah, rahama mai yawa. Don ba don rahamar Allah ba, da kyawawan ayyukansu ba su rinjaye munana ba. Ku dubi yadda Allah ke son bayan shi. Idan ka aikata kyakkyawan aiki, za a lunka maka ko? Amma idan ka aikata mummunan aiki fa, ba za a lunka maka ba. A haka ake rikodin ayyukanka. Shi kyakkyawan aiki linka shi ake yi, ladan linkawa ake yi. Sannan akwai aiki ɗaya da za ka aikata, lada ta ga ta nan ba ta da iyaka za ka samu. In kai nufin aikata alkhairi baka aikata ba, za a rubuta maka lada. Amma idan kai nufin sharri baka aikata shi ba, ka fasa aikata shi don Allah, kuma lada za a rubuta maka. An fahimci wannan? Saboda tsoron Allah ya hana ka aikata mummuna aiki. In ma ka fasa ba tare da tsoron Allah ba, kawai ka ji cewa kai bari dai in bari, to ba za a rubuta maka lada ba, ba za a rubuta maka zunubi ba. An fahimci wannan? Kyakkyawan aikin da ka saba aikatawa, idan rashin lafiya ta zo ta hana maka aikata shi, za a riƙa rubuta maka ladar ka aikata shi. Amma mummunan aikin da kake aikatawa, idan rashin lafiya ta hana maka aikata shi, to ba a rubuta maka shi, ba za a rubuta maka mummuna ba. Don haka rahamar Allah tana da yawa. Muna da wani hadisi na wanda hadisin ya yi suna da sahibu sijillat. Hadisin sahibu sijillat wani ne daga cikin mutane cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, za a zo da shi ne kiyama, sai a ce a kawo miyagun ayyukan shi.
Gashi tsaye gaban Ubangiji, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Yana tsaye, ana cikin tashin hankali, mutane na cikin musiba, kowa tashi ta ishe shi, li kulli mri'in minhum yawma izin sha'anun yughni, kowa tashi ta ishe shi. Ana cikin wannan yanayin, kwatsam sai a kira wannan mutum ya zo ya tsaye. Yanzu ga shi gaban duniya, kowa na kallon shi. Sai a ce a ɗauko miyagun ayyukan shi. Sai a riƙa ɗauko manya-manyan sijillat, mujalladai, volume volume na littafai. Za a riƙa ɗaukowa tirela tirela ana zubewa, har sai ya kasance in ka duba littattafan na miyagun ayyuka kamar za su tokare da sama. Duka ga su gaban shi da bayan shi, duka littattafai ne na miyagun ayyuka. Mala'iku masu rubuta mummuna aiki sun gama nasu aiki, yanzu gashi sun kawo. Don haka kowa zai ce wancan bawa Allah ya halaka. Sai a ce mala'iku masu kawo kyakkyawan aikin shi su kawo, su kuma sai su kawo fifa ɗaya sai a aji. Duk wanda ya dibi waɗannan mujalladan na miyagun ayyuka na zunubai, ya dubi wannan takardan ƙwara ɗaya ta kyawawan ayyuka, sai ce wannan mutumin ya halaka. Ana haka sai Allah maɗaukin sarki ya ce a ɗauki waɗancan miyagun ayyuka a aza bisa sikeli, sai a ɗora su bisa sikeli. A ɗauki wannan takardan ƙwara ɗaya a aza ta bisa sikeli. Kaga da ana dariya yanayin kiyama ma da sai duniya ta fashe da dariya ko? A ga cewa ya za a yi yanzu wannan takardan ƙwara ɗaya ta rinjaye wancan mugun abu wanda yake mujalladai mujalladai, volume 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 volume, ga sunan tirela tirela ake kwasuwa, har ya kasance duk inda ka duba cikin sararin samaniya littafan kake gani, ga su sun zagaye shi, hannun shi, in ka juya bayan shi, in ka duba gaban shi, duka duk wani fili wanda ya rage an cika shi da littattafai na mugun abu. To ana haka sai a ɗauki wannan takardan ta kyawawan ayyuka, wadda wannan takardan kalma ɗaya ce ma ke cikinta, ko ita ce kalmar shahada. Abin da ke cikinta, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya aza, ana aza bisa ma'auni sai ta rinjaye su gabaki ɗaya. Shi ma mamaki yake, ya aka yi haka ya Ubangiji? Allah ce ai zunubi duk yanda ya kai ba zai rinjaye wannan kalmar ta la ilaha illallah ba har abada.
Allahu akbar.
Don haka sai a ce to wannan shi ya riga ya ci jarabawa ta yi, bai da rabon ganin wuta, sai a ɗauki shi a yi aljanna da shi. Don haka za a yi ta awon ayyukan mutane, a yi ta awon ayyukan mutane a gobe kiyama. To kaso na biyu na mutane su ne waɗanda za su shiga cikin aljanna bayan a yi musu hisabi ba tare da sun haɗu da shiga wuta ba. Wanda da yawa kuma rahamar Allah ce za ta yi ta kai mutane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Aka ce har kai ya Rasulullah? Ya ce hanni. Don haka ba don rahamar Allah ba, daga baki dai sai dai a ɗauke mu a ɗungumu da mu a yi wuta da mu, ‘yan dai don halinmu ne. Don haka za a sake a jawo wani, shi kuma ya duba ya ga an ajiye littattafai na miyagun ayyuka ne kamar manya-manyan duwar wasu. A lalaba kyawawan ayyukan ‘yan kaɗan ne ne. In an ɗora bisa ma'auni, tabbas miyagun ayyukan nan za su rinjaye kyawawan ayyuka ne. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce a lullaɓe miyagun ayyukan da hijabi. Idan an lullaɓe su da wani hijabi, ko da aka buɗe su sun koma kyawawan ayyuka.
Allahu akbar.
Da haka in ya aikata zunubi tiriliyan 10, yanzu sun koma lada tiriliyan 10. Sai waye gari bai da zunubi ɗaya da ya rage mishi. Allah ya ce da rahama ta a kwashe shi a yi aljanna da shi. Da haka su ma waɗannan kason tun da ba su ga wuta ba, su ma suna akan alkhairi ko? Kuma za a ga waɗannan su ne mafi yawan mutane waɗanda za su shiga aljanna. Kaso na uku kuma Su ne mutanen da yuqafuna, ake tsayar da su alal a'raf, wato akan wani tudu wanda yake tsakanin wuta da aljanna. Domin kafirai gabaki ɗaya za a jefa su wuta, za su kuma dawama a cikin wutar. Waɗannan 70,000 ɗin waɗanda za su kama 4,970,000 ko? Su suna can cikin aljanna tun farko. Sannan waɗannan da za a yi ma hisabi a sa su aljanna ba tare da sun shiga wuta ba, su ma suna aljanna. Don haka na wuta na wuta, na aljanna na aljanna. To kason nan na uku su kuma suna nan bisa ga tudu wanda yake tsakanin aljanna da wuta, kamar wani bene ne, gidan sama aka yi. Idan sun waiwaya sun kalli 'yan wuta, su faɗi miyagun maganganu. Idan sun waiwaya sun kalli 'yan aljanna, su faɗi kyawawan maganganu. Suna can sun zura ido suna ta kallon 'yan aljanna ma za a riƙo su da ƙarfi da yaji don ba su son kallon 'yan wuta. Kamar yadda yake Suratul A'raf, sai an riƙo su da ƙarfi an juyar da kansu sun kalli 'yan wuta ɗin. To su waɗannan mutanen waɗanda suke bisa wannan gadar tsakanin wuta da aljanna, daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamar shi, domin wallahi Allah yana tausan mu fiye da yadda dukkanin wata uwa take tausayin ɗanta. Mun karanta shi ba da jimawa ba ko? Yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tausayin mu. Don haka Allah zai ce a kwashe su, su ma ai da su aljanna. Su kaga su ma waɗannan suna akan nasu alkhairi tunda ba su shiga wuta ba ko? Amma shari kurum sun taɓa ganin wutar gabanin su shiga aljanna, kuma alhalin ba su san makomarsu ba. Don haka za su kasance cikin tashin hankali wanda babu wani ɗan adam a duniya wanda ya shiga irin wannan tashin hankali. Duk wata musiba da ta same ka a duniya, wallahi ba ta kai ɗaya bisa biliyan na tashin hankalin da waɗannan mutanen suka shiga cikin shi ba. Amma dai daga ƙarshe, bayan sun ƙwace shekaru bisa ga wannan gurin, su kalli 'yan aljanna su yaba, su yaba, su yaba, a mirɗa wuyansu da ƙarfi a juyar da su su kalli 'yan wuta. Kallon azabar da take cikin wuta kurum, da a ce ɗaya a gwada ma mutum wuta ne, da ya ishe shi ya kasance mishi azaba. Ko da Allah ya ce ban halicci wuta da in ƙona kowa ba, wanda ya mummuna aiki kawai zan buɗe mai wuta ya ganta na, to da ya ishe shi azaba. Hadisi yana a Sahihul Jami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayar mala'ika Jibril, ya ce, ya Jibrilu, ya ce, don mene lam ara Mika'ila, don mene ban ga mala'ika Mikal zahikan yana mai dariya ba? Sai mala'ika Jibril ya ce, kai, ya ce, wallahi mala'ika Jibril bai koma dariya ba tun sadda an halicci wuta. Tun ranar da aka halicci wuta, mala'ika Mika'il bai koma dariya ba, saboda abin da ya gani na wutar. An gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wutar ko? Don shi ne yake cewa lau alimtum ma alimtu, da kun san abin da na sani, ya ce ladda hiktum qalilan, da kun yi dariya yar qalilan, wala bakaitum kasiran, kuma da kun yi kuka mai yawa. Da kun san abin da na sani, da kun yawaita kuka, da kun karantar da dariyanku. So wannan wutar gwada musu ita ɗaya da ake yi su ganta, ba a ƙona su ba, su ga yadda ake ƙona wasu, shi kai ne ya isa ya zamo azaba. Nan a rayuwa ta duniya ma akwai wanda ya dawo yaƙi aka yi garinsu, gaba idon shi an kama mutane an gilma su an yanka, ya tsallake gawawwaki da ƙyar ya sha, amma saboda gawawwakin da ya gani da yadda ake yankan ɗan adam kamar yadda ake yankan raguna, ya sa ƙwaƙwalwar shi ta taɓu ya haukace. To a nan duniya fa kenan, ina ga irin wannan a ce ya ga gobe kiyama, ya ga yadda Allah ke azaba gobe kiyama. Ɗan wuta za a girmama jikin shi ta yadda hauren shi ƙwara ɗaya, kamar yadda Annabi yake faɗi, hauren shi ƙwara ɗaya zai girman dutsen Uhud.
Fatar shi kaurin zira'o'i ne fa, za a auna zira'i 1, zira'i 2, har zira'i 40 ne, shine kaurin fatar shi. Ya girman jikin shi yake? Za a riƙa ƙona shi, fatar da ta ƙone za a maye ta da wuta. Abincin da yake ci suke ci cikin wutan shi kai ne tashin hankali na babba. Za mu zo nan ayoyi kaɗan na gaba insha Allahu ta'ala. Amma za mu ga wani hadisi wanda ana wani lokaci akwai wasu malamai na kallo ne hasanan, wasu kuma na kallo ne da'ifi ne, cewa guga ɗaya ta abinci 'yan wuta da za a zuro ta a kawo ta sama ta farko ta duniya, da duk abin da ke cikin duniya ya ruɓe ga baki ɗaya saboda warin shi. Sa'an nan mutum yana cin ƙaya ta ƙarfe, kamar wayan nan ta ƙarfe mai soke-soke, haka ƙayan take. Idan ya tamna za ta fito ta ƙarƙashin haɓashi nan, ƙarfe zai huda ya fito, sannan ƙarfe ya huda ya fito ta saman kan shi. Haka yake tamnawa yana ci. Ga wuta tana zaɓarɓaka ga jikin shi, duwar watsu ga su duka sun narke cikin wutar su. A nema mutum azaba suna kallo. To wannan azabar kawai ba ƙaramar azaba ba ce kallon waɗannan abin. To za su yi shekaru dubbai tsaye suna kallon wannan abin. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamar shi ce a jefa su aljanna. Idan an jefa su aljanna sai a dawo, ya Ubangiji, akwai wasu al'umma suna can cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ban gama aiki na ba, akwai masu la ilaha illallah suna can cikin wuta ne musu azaba. Ya Allah, ai kaga wannan kalmar tasu ita kadai ta isa ta zama dalili. Ya Allah, ina roƙo, ina neman musu alfarma a fitar da su cikin wuta a sa su aljanna. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya kai Annabi Muhammad, je ka ɗebo yawan waɗanda kake son ɗebowa ka sa su aljanna.
Allahu Akbar.
Annabi ya ɗebo ya jefa aljanna. Annabi ya sake kamfatowa ya ɗebo ya jefa aljanna. Ya sake yadda ka san an jefa ɗan Najeriya cikin ɗakin kuɗi an ce ɗibi iyakar yinka.
Na'am.
So haka annabi zai riƙa ɗiban mutane na sa aljanna. Har sai shi da kanshi ya ce yayi ya Allah. Daga nan sai sallah ta ɗaga hannu, ya Allah, ina da magana. A ce menene magana kiyaki sallah? Ta ce, ya Allah, wannan bawan Allahn ya daɗe yana ta bauta maka, yana ta yina, yana ta sallah cikin dare, na hana mishi bacci, don haka ya Allah ina son a sa shi aljanna. Sai ya Allah maɗaukin sarki ce, ki je ki ɗibi yawan mutanen da za ki ɗiba ki sa aljanna, na baki wannan damar yaƙi sallah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba sallah irin wannan damar. Ta yi ta kwasa tana jefawa cikin aljanna, ta yi ta kwasa tana jefawa cikin aljanna. Azumi ya zo ya ce, ya Allah, ni ma fa na yi mutanen nan na hana musu abincinsu, na hana musu abin shansu, alhali suna jin yunwa, suna jin ƙishirwa. Sai a ce azumi ɗibi ya naka. Ƙur'ani ya zo ya ce, ya Allah, waɗannan mutanen suna karanta ni dare da rana. To sai dai fa dukkan waɗannan waɗanda suke yi don Allah kamar yadda Allah ya ce a ko? Domin akwai waɗanda suke sallah ba za su samu ribar sallarsu ba. Yana a silsila as-sahiha hadisi na 2535. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna rajula, lalle wani mutum, la yusalli 60 sana, zai sallah ta shekara 60, amma ba a karɓi koda sallah ɗaya gare shi ba. Wata ruwayan kamar da take cikin silsila a sahiha ta ce wata qubalu lahu salatun, yazan sallah ɗaya ɗaya aka karɓa cikin sallar shekara 60 gaba ɗaya. Ya ce wala Allahu lan yutimma ruku'a, ba mamaki zan bai cika ruku'i, ko kuma wala yutimmu sujuda, bai cika sujuda, wa yutimmu sujuda, yana yiwa yana cika sujuda, wala yutimmu ruku'a, amma bai cika ruku'i. Da haka masu sallan da sallah ke iya ceto su ne waɗanda suke sallah sallah wadda ta karɓa sunanta, a yi ruku'i, a yi sujuda kamar yadda Allah ya ce. Abu Sa'id al-Khudri yana ba da labari, ya ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance ɗaya daga cikinsu in an tayar da sallah masallacin Annabi zai iya yanka raƙumi ya feɗe, Ya kakkasa naman ya rabe shi, sannan ya yi alwala ya zo ya samu raka'an farko.
Allahu Akbar.
Mu kalla magani waɗanda suke sallah wadda ta karɓa sunanta na sallah ko? In an tsaye cikin dare kuma sallar ake yi da gaske. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya kumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu. Ƙafafuwan annabi riƙa tsatsagewa sun kai saboda sallar da yake yi cikin dare, ƙafafuwan suka riƙa tsatsagewa. Don haka tsayuwa ake ana sallah yanda ya kamata. Ruku'i in an yi shi za a yi ruku'i yadda ya dace, ba irin wadda muke yi ba. Za ka ga mutum yana ƙoton kurciya kamar yadda Anas bin Malik ke ba da labari. Mutum yana ƙoton kurciya ce wannan sallar munafukai ce. A lokacin annabi da an ga kana wannan sallar to za a saka cikin list na munafukai. An fahimci wannan? To su waɗannan jama'an na huɗu ƙaumun yukhrajuna minan nari, waɗanda ake fitarwa daga cikin wuta. Annabi zai yi nashi ceto. Mahaddaci alƙur'ani za a ce je cikin ƴan uwanka waɗanda suka mutu da imani ka je ka ceto. In uwa na cikin wuta zai ɗauko ta, in uba na cikin wuta zai ɗauko shi, in ɗa ne na cikin wuta zai ɗauko shi. Kowan duk wanda ka sani za ka ga da ya leƙa ya leƙa lawa ne, ashe har da kai kana cikin ƴan wuta. To taho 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 taho. Lokacin da nake hadda Ƙur'ani wata rana ka taɓa ganin zan hau mashin in je wajen muraja'a, ban da kuɗi, ka bani kuɗi ka ce hau mashin ka je kai mun muraja'a. Don haka yau zaman ka cikin wuta ya ƙare, zo zai yi ta list. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani za a bashi ceto zai kai yawan ƙabilan mutanen Mudar. Mutum ɗaya ya zo ya kwaso su. Aƙalla za a bashi mutum aƙallan ƙalla za a ba mutum aƙalla mutum 40 cikin ‘yan uwa ne da dangi ne je ya jawo sai kai su cikin aljanna. Don shi ne wanda har ya mutu ‘ya'ya ne suka ƙare ba wanda ya haddace alƙur'ani ya yi hasara. Wallahi ya yi hasara. In ko ya mallaki likita 10 gidan shi, injiniya 10, an samu gwamna, an samu minista, an samu sanata, an samu shugaban ƙasa, an samu shugaban barkata da komi. Inda ya kasance cikin gidan shi ba a samu wanda ya haddace Ƙur'ani guda ba, wallahi ya yi hasara. To haka za a riƙa fitarwa har sai an kai ga wani mutum wanda bai taɓa aikata alkhairi ba. To shi wannan mutumin wanda bai taɓa aikata alkhairi ba, yaya lamarin shi zai kasance? Allah Maɗaukakin sarki zai sa a fitar da shi cikin wuta ko? Amma da ƙa'ida, yana harguwa Allah zai ce to mu yi sharaɗi da kai. Da na fitar da kai na aje ka wajen wuta baka koma roƙon wata alfarma gare ni. Ya ce ya Allah na rantse kuma na sake na rantse kuma na sake na rantse. Ban taɓa roƙonka wani abu da ka fitar da ni cikin wutan nan. Sai a fitar da shi cikin wuta yana ta ƙauri, a aje shi gefe. Zuwa an jima sai Allah ya ce ku gwada mishi, sai a buɗa mai wani screen, sai a gwada mishi wani gate daga cikin wata inuwa daga cikin itacen aljanna. Sai ya duba yana kwaɗa inuwar nan, amma kuma gashi sun yi alkawali da Allah. Sai ya daga hannu, ya Ubangiji ina da magana. A ce menene maganarka? Ya ce ya Allah bai iya wadatuwa ga ni'imarka, amma dai zan sake ɗauka wani alkawali ya Allah. Sai Allah ya ce wai kai ɗan adam me yake ruɗuwarka? Kai fa kai rantsuwa da kanka. Ya ce ya Allah dai a dai ɗan ƙara tausaya, a ɗan ƙara diba mini, a kai ne baki inuwar can kawai, amma na yi rantsuwa ya ta rantsa rantsi. Sai a kai shi baki itaciyar a aji, kuma sai ya sake da a sake ɗaga mai wata itaciya a nuna mai hango, ya Allah kuma waccan dai. Allah ce ba kai ka ɗauki alƙawali bai ce ya Allah a yafe min wannan alƙawalin, amma yanzu a sake ƙulla sabo. Wannan shine na uku wanda ba a kwanci shi. A ɗauke shi a kai shi, sai a nuno mai gate ɗin aljanna, sai ya kama susan kai kuma ya Allah dai kuma a ce kai fa ka ɗauki alƙawali. Ya ce ya Allah to a dai raga mini wanga karo. To me kake so? Ya ce ya Allah ina so a kai ni ko bakin gate ɗin can. Sai Allah ya ce to ku sa shi cikin aljanna ma.
Allahu Akbar.
In an sa ya cikin aljanna, sai Allah ya ce to yi gurin duk abin da kake so. Ya Allah ina gurin kaza da kaza da kaza da kaza, duk ya faɗi abin da yake so, wayanda za a ƙara mai da su cikin aljannar. To ɗan adam kun kusan iya ƙure gurin ɗan adam abu na mai wahala ko? Duk sai ya ƙure guri ne duk wani abu da ya sani.
Sai Allah ce, to wannan abin da ka roƙa an baka shi da kuma lunki 10 nashi.
Allahu Akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine miskinin yan aljanna, shine talakan yan aljanna. Za a ba shi girman duniyar ga 10 na jin daɗi, ba ban da ɓacin ran da ke cikinta, na jin daɗi kurun za a ba shi, shine talakan yan aljanna. To waɗannan da aka ɗebo cikin wuta su ne kaso na huɗu na musulmi ko? Suna da nasu ɓangare, za a riƙa kiransu jahannamiyun, wato foma 'yan jahannama. Sai su kai kuka wajen Allah, ya Allah, sunan nan ya yi mana muni, ba mu so ne, a daina ce mana jahannamiyun. Sai Allah maɗaukakin sarki ya sa a goge musu jahannamiyun, domin a ƙofar gidansu kowannensu in za ka shiga cikin tashi duniya, bakin gida an rubuta mata jahannamiyun, cewa yana cikin jahannamiyuna. To sai a goge wannan sunan. Kun ji kaso na musulmi na huɗu ko? Za su shiga, waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, sannan waɗanda za su shiga aljanna bayan hisabi, alhali ba su taɓa ganin wuta ba, waɗanda za a aje bisa ga tudu na Araf, sannan na ƙarshe su ne waɗanda za a tsamo daga cikin wuta a kai su aljanna. So daga wannan lokacin dukkanin musulmi sun ƙare daga wuta, ba a raga musulmi ko ɗaya. Wanda ya taɓa kalmar la ilaha illallah, bai taɓa aikata alkhairi ba, an fitar da shi, ba a rage kowa ba. Za a kira mutuwa a maishe ta kamar rago, sai Allah ya ce a kashe ta, sai a yanki, a haɗa ma 'yan wuta an yanke mutuwa, ta mutu, sai baƙin cikin da ba su taɓa yi ba. 'Yan aljanna an yanke mutuwa, ba mutuwa, sai farin cikin da ba su taɓa yi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.